Allah Maɗaukaki yana cewa, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, duk abin da manzo ya baku to ku karɓe shi, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da kuma ya hane ku a kansa to ku hannu. Kun ji abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce. Sai ya ce, wattaqullah inna Allah shadidul iqab, ku ji tsoron Allah, lalle Allah mai tsananin ukuba ne, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Wannan aya tana nuna mana dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi na addinan musulunci, hukunce hukunce, shari'ai da bayanai, da kuma ƙara tabbatar da riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya tana tabbatar da haka. Dan an ce maka duk abin da annabi ya zo maka da shi ko ya baka ka karɓe shi, to ya zai ba za ka karɓi zancen annabi ba? A ce maka hadisin annabi ka ce ba za ka karɓa ba. A ce abin da ya hane ka ka hannu, a ce maka hadisi ya hana kaza ka ce kai baka buƙata sai aya. To wani annabin kake bi? Allah ne ya ce duk abin da annabi ya baku, ya baku na menene? Na dukiya, na ilimi, na aiki, duk ku karɓe shi. Abin da ya hane ku mara kyau ku hannu. Kamar yadda musulmi idan aka ce masa Allah ya ce ko Allah ya hane shi zai hannu, to haka idan aka ce maka manzon Allah ya ce ko annabi ya hana ka hannu. Da Allah da manzonsa ba a raba su.